Zaɓin Abbana, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Amina ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ni ma kawai daurewa nake yi, don ni kaɗai na san irin raɗaɗin da nake ji a raina. Allah ya sani mun ci buri a kan wannan cikin. Sai dai kana naka Allah na nashi. Sai dai kuma na Allah shi ne daidai. Muna cikin wannan yanayi, ita ma Aisha naƙuda ta taso mata gadan-gadan. Kafin na fita nemo Napep, har ta haifi santaleliyar 'yarta mace. Bayan ta haihu ne jini ya ɓalle mata. A zahirin gaskiya, hankalina ba ƙaramin tashi ya yi ba. Na zo zan fita don neman mai Napep, sai jin muryarta na yi tana faɗin, "Malam." Tsayawa na yi cak, jin muryarta ƙasa-ƙasa. Tana faɗin, "Malam, ga amanar yarinyata na bar muku. Ita ku riƙe ta amana. Wannan jakar kuɗi ne a cikinta da gwalagwalai, na mallaka muku su halak malak. Ku kula min da yarinyata. A cikin jakar akwai hoton mahaifinta Alhaji Sadiq, sananne ne a cikin garin Bauchi, a GRA yake da zama. Don Allah Malam, ina roƙonka, kada ka sada wannan yarinyar ga mahaifinta, don yin hakan tamkar salwantar da rayuwarta ne. Don na tabbata idan Saratu ta san inda wannan yarinyar take, ba za ta taɓa barinta a raye ba. Don Allah Malam, ina son ka zame wa wannan yarinyar uba a gare ta. Ke kuma Amina, ina son ki zame mata uwa." Hawaye ne suka zubo daga idanun Amina. Cikin kuka ta ce, "Ki daina faɗin haka, insha Allah za ki tashi. Za ki yi rayuwa tare da ‘yarki cikin aminci da kwanciyar hankali." Kallonta na yi cikin sanyin jiki na ce da ita, "Na gode Aisha da wannan kyauta mafi girma da daraja da kika yi min. Na karɓi amanar da kika ba mu. Zan riƙe wannan jaririyar tamkar 'yar da na haifa a cikina. Zan nuna mata duk wani gata da ya dace uba ya ba wa 'yarsa. Ba zan karɓi wannan dukiyar ba da kika mallaka min. Sai dai zan danƙa wa yayana ya dinga juya ta har zuwa lokacin da Allah zai raya min wannan jaririyar. Zan damƙa mata kayanta muddin ta mallaki hankalin kanta." Cikin zafin ciwo ta ce, "Na gode Malam. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." Sai muka ji ta yi shiru. Jijjiga ta Amina ta fara yi, ashe rai ya yi halinsa. Haka na je na sanar da limamin anguwarmu a cewa Allah ya karɓi rayuwar 'yar uwata. An yi jana'izarta, an kai ta makwancinta. Na kira yayana na shaida masa komai. Shi ma yayana Abdallah ya sanar da Baba. Baba ya kira ni ya yi min nasiha akan na riƙe wannan yarinyar da amana. Kada na kuskura na sanar da ita cewa ba mu muka haife ta ba. Sai dai idan lokacin da zan aurar da ita hakan ya zama dole, mijin da zai aure ta ya san gaskiyar wannan lamari. Mun rufe wannan sirrin mu huɗu, muka sanar da 'yan uwanmu da sauran dangi cewa Amina ce ta haihu. Dangi gaba da baya sun zo suna, na sa wa yarinya sunar mahaifiyar Ummul. Bayan suna na tafi Gombe na samu yayana Abdallah, na miƙa masa amanar dukiyar Ummi da gwalagwalanta akan ya sayar da su ya dinga juya kuɗin, tunda shi ya ƙware a harkar kasuwanci. Da ƙyar yaya Abdallah ya karɓi wannan dukiya. Sannan ya sanar da su Halima cewa ta dalilina wani ya taimake sa, ya raya masa jarinsa. Allah ya albarkaci kasuwancin yaya Abdallah, lokaci ƙalilan arzikin yayana ya haɓaka. Habiba na ganin arzikin mijinta ya haɓaka, ta sake ɗaura wa kanta girman kai. Ga wani tsanar da take yi wa Ummi, saboda ta ga yayana yana ɗaukar duk wata ɗawainiyarta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, Ummi ta girma ta mallaki hankalin kanta. Na ci gaba da ajiyar hoton mahaifinta. Wasiyar da Baba ya bar wa yayana Abdallah ita ce, mu haɗa Ummi aure da Muhammad don gudun kada wannan sirrin namu ya fita. Sannan ya zaɓi na dawo Gombe ne don na sanar da shi cewa Ummi ta samu mijin aure, a lokacin suna tare da Haidar. Babanmu ya ƙi amincewa da wannan haɗin tsakanin Haidar da Ummi. Duk da kada wata rana Ummi ta wulaƙanta a gunsu, shi ne Baba ya ce mu dawo Gombe da zama. To dalilin dawowarmu Gombe kenan. Wannan ita ce wasiyar mahaifinmu.
Mun haɗa Ummi da Muhammad aure ne saboda gudun tonuwar wannan sirri. To kun ji taƙaitaccen tarihin Ummi. Mama na, da fatan kin fahimci ko wace ce ke, kuma ina roƙonki, kada matsayinmu ya canza a gunki har gobe, mu iyayenki ne. Ɗago kai ta yi, ta ɗaura dara-daran idanuwanta a kan Abba. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo kan fuskarta. Cikin wata iriyar murya ta ce, Abba, Mama, kalmar godiya ta yi ƙanƙanta a gare ku, sai dai na yi muku addu'a. Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Abba da Mama, ba ni da wasu iyayen a wannan duniyar sai ku. Ku ne kuka raine ni tun ina tsumman haihuwa har zuwa girmana. Kuka bani tarbiyya ta gari, kuka ɗau duk wata ɗawainiyata. Ba na manta irin wahalhalun da Abba na ya sha a kaina, duk don ganin ya inganta rayuwata. Ba ku gajiya akan ɗawainiya da kuke yi da ni ba. Wallahi, yau zuciyata cike take da farin ciki. Ina ji na tamkar wacce aka yi wa bishara da aljanna. Gani nake na fi kowa sa'a a cikin wannan duniyar. Na gode ma da ka sanya rainona a hannun su Abba da Mama. Mutane masu karamci, wanda suka fifita farin cikina a kan nasu. Ba su da burin da ya wuce su ga sun inganta rayuwata. Wallahi iyayena, matsayinku ba zai taɓa canzawa daga gare ni ba, sai ma darajarku da ƙimarku da suka daɗa ninkuwa a cikin zuciyata. Har abada ku ne iyayena wanda nake alfahari da su. Cikin jin daɗin kalaman da suke fitowa daga bakin 'yar tasa, ya ce, Mama na, tsakaninmu da ke babu godiya. Duk abin da muka yi miki, mun miki ne saboda mu sauke nauyin da ke kanmu. Mahaifiyarki ta mallaka mana ke halak malak, ta danƙa amanarki a hannunmu. Mun karɓi wannan amanar, muka yi mata alƙawari za mu riƙe ki bisa amana har zuwa ranar da za mu aurar da ke. Allah na gode ma da ka bani ikon cika wannan alƙawari da na ɗaukar wa Aisha. Allah kai ne shaida akan irin riƙon da na yi wa wannan yarinyar. Idan har akwai inda na gaza, Allah ka yafe min. Ummi za ta yi magana Abba Muhammad ya dakatar da ita tare da faɗin, Ummi, Abbanki ya sauke nauyin da ke kansa, sai kuma ni. Ni ma a yau zan sauke kayan da ya daɗe yana min nauyi a kaina. A yau zan damƙa miki dukiyarki da ta yi kimanin shekaru 20 a hannuna ina juya miki su. Cikin ikon Allah, Allah ya albarkaci wannan dukiya. Ta bunƙasa har ta jawo an mallaki manyan ƙadarori kamar su filaye da gidaje. Yanzu zan danƙa miki dukiyarki kamar yadda muka tsara ni da Abbanki. Duk lokacin da kika mallaki hankalin kanki, za mu danƙa miki dukiyarki a hannunki. Mun so mu danƙa miki dukiyarki tun lokacin da muka haɗa ku aure da Muhammad, amma sai na yi wani tunani, na ce mu bari zuwa nan gaba tukunna, mu ga irin riƙon da yayan naki zai miki. Sai kuma ya yi miki riƙo irin na zalunci. Wallahi na yi da na sanin haɗa ki aure da yayanki. Mun haɗa ki aure da wanda kwata-kwata bai dace da ke ba. Miƙewa Momi tsaye ta yi cikin tashin hankali ta ce, Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan gaba ɗaya shiri ne irin na Muhammadu. Wato, ta nan ka ɓullo? Yanzu kuma? To wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa barin ka ka yi nasara a kan mijina ba. Alhaji, ka dawo cikin hayyacinka. Na tabbata Muhammadu wani asiri ya sake yi maka don ya raba ka da dukiyarka. To wallahi baka isa ka raba mijina da dukiyarsa ba. Tsawa Abba ya daka mata, wanda ya haddasa mata tsoronsa a ranta. Cikin ɓacin rai Abba ya ce, Kada na ƙara jin kin ce wani abu a nan. Ai dama irin wannan ranar nake guje muku daga ke har ɗanki. Ranar da za ku yi nadama da dana sani akan abubuwan da kuke aikatawa. Gaba ɗayanku kun san wane ne ni kafin shekaru 20 da suka wuce. Ba zan sa kaina daga cikin talaka ba, haka kuma ba zan ce ni mai arziki ba ne. Sai dai na san ina da rufin asiri. A cikin lokaci ƙalilan kika ga canji a tare da ni. Amma baki taɓa tambaya ta dalilin wannan canjin ba, bare har ki yi tunani ta ina na samu wannan dukiyar.
Haka muka ci gaba da rayuwa da ke ba tare da kin taɓa min magana akan arzikin da kika ga na yi lokaci guda ba. Sai ma murna da farin ciki da kike yi, mijinki ya zamo mai arziki. Baki damu ki san dalilin samuwarsa ba. ‘Yan uwana su Halima da Asabe sun zo sun same ni da maganar. Amma sai na ɓoye musu gaskiyar lamari. Na ce musu Muhammadu ne ya haɗa ni da wani mutumi a can Kano ya bani jari. Sannan suka samu natsuwa a ransu. Gaba ɗaya dukiyar da kuke tunƙaho da ita, to ƙalilan ce tawa a ciki. Sauran dukiyar ta Ummi ce. Hatta gidan da Muhammad ke ciki, shi ma nata ne. Ɗago kai Muhammad ya yi a razane ya ce, Abba, gidanta kuma? Ta yaya gidan da ka mallaka min zai zamo nata? Murmushi Abba ya yi ya ce, ƙwarai kuwa, gidan Ummi ne. Da dukiyarta aka gina wannan gida. Hasali ma mahaifinta shi ne ya buƙaci da na danƙa wannan gidan a hannunka, tunda kai ne za ka zamo mijinta. To ka ji dalilin baka wannan gidan da na yi. Zufa ne ya keto wa Muhammad. Take nadama da na sani suka kama sa. Ina ma a ce zai iya mai da hannun agogo baya, da ya mayar. Ya goge duk wani laifin da ya aikata a gare ta. Gwaggo Halima ta ce, to, su Habiba, ƙaryar arziki ya ƙare ko? Ashe ma arzikin da kike gadara da shi na 'yarmu ne. Mama ce ta ce, Halima, ki bar wannan maganar. Ai komai ya riga da ya wuce. Kuskure ne an riga da an yi shi. Sai dai mu yi fatan Allah ya yafe mana. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Momi ko ji take kamar ta nutse ƙasa, saboda kunyar abin da ta aikata. Sai yanzu take da na sanin abubuwan da ta aikata wa Ummi. Ashe yarinya ce mai arziki na dinga musguna mata ba tare da na sani ba. Wayyo Allah, na cuci kaina, na cuci ɗana. Yanzu da a gidan ɗana take, da gaba ɗaya wannan arzikin ya zama nasa. A ranta ta ce, yanzu ma lokaci bai ƙure ba, zan yi duk yanda zan yi don ganin ta dawo gidan ɗana. Ummi ta ce, Abba, ba na buƙatar komai daga gare ku. Kun gama min komai a rayuwata. Ba zan taɓa biyan ku irin ɗawainiyar da kuka yi da ni ba. Abba, wannan dukiyar taku ce, ba zan karɓi ko sisi ba. Na bar muku, ba na buƙatar komai daga cikinta. Abba Muhammadu ne ya kalle ta cikin mamaki ya ce, kada ki yi haka mamana, ba za mu ɗauko ƙwandala daga cikin dukiyarki ba. A lokacin da mahaifinki yake cikin halin matsin rayuwa, bai karɓi ko ƙwandala daga cikin wannan dukiyar ba, bare yanzu. Roƙonsu Ummi ta dinga yi akan su riƙe wannan dukiya, amma su Abba suka ƙi. Haidar ma roƙonsu yake akan su karɓa tunda ita ta bar musu. Da ƙyar su Abba suka amince, nan ma sai da Ummi ta yi ta kuka tana roƙonsu. Sun yarda za su riƙe dukiyar, amma banda gidaje da filaye. Wannan kam sun ce ba za su karɓa ba. Ummi ta amince da hakan, amma ba don ranta ya so ba, don ita gani take babu abin da za ta yi da su. Sannan ta ce, Abba, don Allah a cikin gidajen, ina son a ba wa Gwaggo Halima da Gwaggo Asabe. Abba, gidan da Yaya Muhammad ke ciki, shi ma na bar masa. Ɗago kai ya yi cikin sauri ya sauke idanunsa a kanta. Wani irin kallo yake mata mai cike da nadama ya ce, Ummi, yanzu duk irin abin da na aikata miki, har za ki iya min kyauta mai girma irin wannan? Kallonsa ta yi tare da faɗin, ya Muhammad, kai fa ɗan uwana ne, kuma yayana. Wallahi ka fi ƙarfin komai a guna. Zan iya mallaka maka duk wani abu da na mallaka ba tare da na ji ɗar a raina ba. Tsura mata idanu ya yi yana mai jin haushin kansa. Ta yaya aka yi tun da bai gane Ummi ita ce macen da ta dace da shi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina. Na sake reshe na riƙe ganye. Na rabu da yarinya mai tarbiyya na je na ɗauko wa kaina masifa. Na biye wa son zuciyata. Na ƙi yadda da zaɓin da Abba na ya yi min. Kallonta yake yana jin wani mahaukacin son tana shigarsa, ba tare da ya shirya ba. A hankali ya buɗe bakinsa wanda ya masa nauyi ya ce, Na gode Ummi, haƙiƙa kin cika 'yar halak, wacce idan aka yi mata sharri take sakawa da alkhairi.
Ki yafe min Ummi, haƙiƙa na cutar da ke a zaman da muka yi da ke. Na ƙuntata wa rayuwarki, na zalunce ki. To mai sauraro.